Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina yin ta'aziyya ga dukkan musulmin duniya da musulmin Afirka da musulmin Najeriya akan abin da ya faru a Kaduna. Mun bincika, sun ce wai ba jiragen sama ba ne na Najeriya. Jiragen ƙasa na Najeriya ko sun ce su ne, to ai su ba dama su hau sama, su jiragen ƙasa. Saboda haka mun yi mamaki inda aka rasa a sa laifin nan, ko a yi laifin gwamnati, ita ce mai sake, sannan a ga laifin duk wanda yake da laifi a ciki. Hakika mun ji zafi, mun ji zafi, kuma muna yin ta'aziyya wa dukkan musulmi na duniya saboda rashin da muka yi. Mun yi ta'aziyya wa dukkan wanda abin ya shafa na Afirka, na Najeriya, kuma mun yi mamakin ma'aikatan jirgin sama da suka sai ba su sani ba. Mun yi mamakin ya za su yi su hau sama su je su sako bom daga sama su kona mutane, yadda aka kona jama'an mutane a Kaduna, wajen mutum kusan 100 aka kona, ko 100 ma aka kona. Wannan sake ya yi yawa. Saken nan ya kama tun daga sojojin sama, domin su ne masu hukuncin sama. Daga su sai na ƙasa, daga su sai abin da dai ya zo wa ya shafi Najeriya na sojoji. Lallai za mu ga laifin gwamnati, kuma muna nema gwamnati ta binciko ta ina wannan abu ya faru, aka kashe mutane wajen 100, 100 kuma masu yin maulidi, aka ce wai ba su sani ba, ba su sani ba mai suke yi. To saboda haka muna nan muna neman su sani, muna neman su sanar da mu yadda aka yi aka ƙona mana masu yin maulidi da jiragen sama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To hakika mun ji zafi, kuma gwamnati tana nan tana kallo, kuma aka yi wannan abu a gabanta. To muna neman ta biya mu diya na mutanen masu maulidi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan ku duk jama'an musulmi, jama'an Afirka, mun yi muku ta'aziyyan yan uwa da suka rasu mana wajen maulidi. Allah ya musu gafara. اللهم صل على سيدنا محمد الخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. والحمد.